بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو أسبر ɗaya ga watan Jumadal Akhira, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya yi daidai da 22 ga watan Nuwamba shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ba mu zaman lafiya, ya yi mana maganin dukkan fitina da dukkan damuwa wacce ta addabe mu, Allah ya mana maganin ta baki ɗaya. Ci gaba da karatu ne a cikin wannan littafi Adda'u Waddawa, shafi 130 muke. Malam yake cewa wala tadhunna anna qawluhu ta'ala innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. Kada kai zaton faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Infitar ya ce lalle ne innal abrara lafi na'im, wa'anda suke bayan Allah nagartattu, amintattu, wanda sun kuɓuta daga dukkan abin da yake ɓanna, sun rungumi abin da yake shari'a gwargwadon iko, to suna cikin ni'ima da wamammiya. Wa innal fujara lafi jahim, da kuma cewa fajirai, abin da ake nufi a nan kafirai, su kuma suna cikin wato wuta. To shine kada ka zaci cewa wannan faɗi na Allah Maɗaukakin sarki yahtassu bi yawmil ma'ad, ya keɓanci rana ce da aka keɓe ta ranar dawwama, ranar makoma, ma'ana ranar kiyama. Kada ka zaci sai a ranar kiyama ne fakat kaɗai cewa waɗanda suka yi imani, imani mai kyau, za su samu kansu cikin ni'ima tun a nan duniya, bayan mutuwa, da kuma lokacin da za a tayar da su a gobe kiyama domin sakamako. Duka a cikin ni'ima za ka kasance kake. Amma zai mana bayani mecece ake ce ma ni'iman, domin mu da zaran an ce ni'ima muna kallon abin duniya ne da jin daɗin duniya da wata dama da ake samu ta duniya, ita ce ake kallo, ita ce za a kalla a ce wato ni'ima. Sannan kuma fajirai suna cikin wato wuta. Wani zai ce to an ce fajirai suna cikin wuta, gashi nan Allah yana ba su mulki, Allah yana ba su dama da dukiya da sauran abubuwa. To kai abin da kai kake kallo kenan, amma malam zai yi bayani zaka ji. Kenan wanda suke sun zaɓi hanyar Allah ta yin imani da Allah, suka zaɓi musulunci, to suna cikin ni'ima. Ni'ima suna wannan rayuwan ta duniya, da bayan wannan rayuwan, bayan sun mutu suna cikin ni'ima, cikin wato rayuwan barzakh. Sanda za a sa su cikin kabari, to za su samu kansu a cikin ni'ima inda Allah zai kai su, zai kai su wurin da za su tarar da ni'ima. Sannan kuma da ran da za a hura musu rai a tayar da su tayarwa na dawwama, shine gobe kiyama. Kaga wannan ni'imomin baki ɗaya. Haka su ma fajirai suna cikin wato hukumi na azaba a cikin wannan rayuwar ta duniya da bayan mutuwa da kuma ranar da za a tayar da bayi domin a yi musu sakamako. Amma malam duk zai yi bayani za mu ji. Sai ce kada ka zaci wannan cewa wannan ya keɓi ranar makoma ne kaɗai. Bal ha'ula'i fi na'imin fi durihim thalatha, ya ce su wa'annan nagartattun bayan Allah suna cikin ni'ima a gidajen nan nasu uku, wannan gida na duniya da bayan mutuwa da kuma bayan an tayar da su inda za su tafi wato mazauninsu da wamamme cikin aljanna. Wa haula'i fi jahim, su kuma wa'annan suna cikin wato wuta, fi durihim thalatha, a cikin gidajen nan nasu uku, a wannan duniya, bayan mutuwa, da kuma ranar da aka yi alkawarin zuwanta, ranar kiyama. To sai malam yake ce mana bari ya maka tambaya, wa ayyu lazzatin, wani daɗi ne, wa na'imun da ni'ima, fi duniya, a nan duniya, shin akwai shi, atyabu min birril qalbi, wanda yafi nagarta ta zuciya da ke wa Allah, zuciya ta zama nagartacciya a tsakaninta da mahaliccinta Allah? Akwai abin da ya kai wannan daɗi? Kai da kanka kai tunani, ka zama tsakaninka da Allah ka zaɓi nagarta, ka yi jifa da ɓanna, akwai abin da ya kai haka daɗi? Wa salamatu sadri, da kuma kuɓutar ƙirjinka, ya zamanto cewa ƙirjinka ya kuɓuta daga dukkan ɓanna.
Wa ma'arifatin rabbi ta'ala, da sanin Allah. Sanin Allah ya sa ba za ka taɓa dukiyan wani ba, ba za ka taɓa matar wani ba, ba za ka zubar da jinin wani ba, ba za ka ci naman wani ba, ba za ka wani ƙazafi ba, ba za ka yi ayyuka na ƙazanta ba, ba za ka yi ayyuka na ƙeta ba. Za ka zamanto abun kwatance a cikin society, kuma za ka zama abun koyi. Akwai abin da ya kai wannan, inda ba ka cikin tuhuma? Duk in ba ka cikin tuhuma, ba ka tafiya a tuhume ka, ba ka cikin gidanka a tuhume ka, ba ka tada fitina, kana zaune lafiya, kana kira zuwa ga zaman lafiya, ayyukanka ya nuna haka. Duk wani abu da ke akwai abin da ya kai wannan nagarta? Inda mutane za a samu haka ya yaɗu cikinsu, ai da ya yi mana maganin matsaloli da dama. Bayan nan, wa mahabbatihi, ga kuma san Allah, wal amali ala muwafaqatihi, kuma kai aikin da ya dace da san Allah, da aikin da za ka yi aikin da Allah ke so ne, ba ƙarya, ba yaudara, ba zamba cikin aminci, ba ha'inci, ba maguɗi, babu cutar da mutane, babu zubar da jininsu, babu cin namansu, babu yi musu ƙazafi, ba lalata da matan mutane ko 'ya'yan mutane, ba lalata da maza, ba yin lalata da mata, ba ɗebe dukiyar mutane, ba ha'intan mutane. Akwai abin da ya kai wannan daɗi? Wa halil aishu fil haqiqa illa aishul qalbi salim. To shin ma akwai abin da ake ce ma rayuwa ga haƙiƙa ne in ba irin wannan rayuwar ba? Rayuwar da ta shafi rayuwar kubutacciyar zuciya, zuciyar da ta kuɓuta daga yin laifi mai muni, ba shirka, babu manyan zunubai, babu bidi'o'i a ɓangaren ibada. To akwai abin da ya kai wannan? Shine abin da malam yake cewa, ya ce tsaya maka ji. Waqad asna Allahu ta'ala ala khalilihi alayhi salam bi salamatil qalb. Allah ya yabi wato badaɗayin shi Annabi Ibrahim ta inda ya ce shi yana da zuciya kubutacciya. Fa qala, sai yake cewa, wa inna min shi'atihi, daga cikin jama'ar Annabi Nuhu akwai la Ibrahim, akwai Ibrahim. Idh jaa rabbahu bi qalbin salim, lokacin da ya nufi mahaliccin nan nashi da zuciyar da take ta kuɓuta, bai zalunci kowa ba, bai zagi kowa ba, bai zubda jinin kowa ba. Wa qala hakiyan anhu annahu qala, Allah kuma ya hakaito mana, ya ce ya hakaito mana zancen Annabi Ibrahim, ga abin da shi ke faɗi, ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun. Yana wa'azi ne yake cewa mu fatina akwai yini da nan zuwa, ranar da dukiya ba za ta yi amfani ba, ko 'ya'ya su ma ba za su amfanar da mai 'ya'yan ba, dukiya ba za ta amfani mai wannan dukiyan ba. Wanda kaɗai zai samu amfani, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya gamu da Allah da zuciyar ta kuɓuta, ba haƙƙin kowa a kanka, ka sauke haƙƙin Allah, baka ɗau haƙƙin bayan Allah ba, za ka tafi salin alin lafiya lau, sai dai ma a yi kukan rabuwa da kai. Wal qalbu salim, kubutacce zuciya, huwa alladhi salima min ash-shirki, shine zuciyar take ta kuɓuta daga yin shirka, yin bautan wani Allah. Wannan shine laifin da yafi kowanne girma. Wal ghillu, ta kuɓuta kuma daga kwanan keta, gane ko? Wato ta kuɓuta daga yin abin da duk za a yi shi bacin shirka, da kuma abin da duk za a yi shi wanda yake akwai zurfafa ɓanna ciki, da riƙewa irin riƙo na ƙiyayya. Wal hiqdu, da kuma ƙeta. Wal hasad, da hasada, shine kai fatan wata ni'ima da Allah ya wani ta gushe, abin da zai maye ma wannan ni'iman wani bala'i ya sauka kanshi, kaga ba zuciya mai kyau. Wasuh, da rowa, kai ka hana naka amma kai kana son a baka. Wal kibr, da girman kai, kana ga kafi kowa. Hubbu duniya, da kuma son duniya, son duniya da zai kai ga cewa mutane ba za su ji daɗi ba a gare ka. War riyasa, da son shugabanci. Fa salima, sai ya kuɓuta, min kulli afatin tub'iduhu min Allah, daga dukkan wani aibin da ke nisanta shi da Allah. Wa salima, ya kuɓuta, min kulli shubatin tu'aridu khabarahu, daga dukkan wato wani abin da yake mai wahalar sha'ani, wanda yake yayi fito na fito da labarin shi, mana ya fito na fito da faɗa Allah.
Wa min kulli shahwatin tu'aridu amrahu, ya kuma kuɓuta daga duk wata sha'awa wacce take ta ci karo da umarnin Allah. Abinda Allah ya umarni, wannan sha'awar ta ci karo da wannan umarnin. Wa sallima, kuma ya kuɓuta min kulli iradatin, daga dukkan nufi, tuzahimu muradahu, wacce take turmutsitsi da nufin Allah. Wa sallima min kulli qati'in yaqta'uhu anillah, ya kuma kuɓuta daga dukkan abin da ke yanke alaka tsakanin shi da Allah. Fa hadha alqalbu salim, wannan ita ce kubutacciyar zuciya, fi jannatin, kuma tana cikin aljanna, mu'ajjalatin, aljanna gaggawa wacce za a gaggautar da ita, fi duniya, a nan duniya za a samun mishi aljanna wacce zai kasance a cikinta, ma'ana yanda zai samu kanshi cikin jin daɗi da samun kuɓuta. Wa fi jannatin fil barzakh, za a sanya shi cikin aljanna bayan mutuwa a rayuwar barzakh. Wa fi jannatin yawmal ma'ad, za kuma a sanya shi cikin aljanna bayan wato an tayar da mutane domin yi musu sakamako, to shi sakamakon shi zai tarar da aljanna. Wala tatimmu lahu salamatuhu mutlaqan, kuma wannan kuɓutar tashi bata cika gare shi kai tsaye, hatta yaslama min khamsati ashiya. Babu yanda za a yi ka kuɓuta sai ka tsiraita, sai ka kuɓuta daga abubuwa biyar. Na farko, min shirkin, sai ka kuɓuta daga shirka, baka shirka, wanda ita shirka yunaqidu tauhid, tana warware tauhidi. Wa bid'atin, da kuma bid'a wanda tukhalifu sunna, ita kuma tana saba ma sunna, shine da kwan banza kai ibadar da ba lada. Wa sha'awatin, da kuma sha'awa, tukhalifu al-amra, wanda ta saba ma abin da Allah ya yi umarni. Wa ghaflatin, da rabkana wacce take tunaqidu dhikra, tunaqidu adh-dhikr, wacce take wato tufka da warwara a tsakaninta da tuna Allah. Wa hawan, da san rai, yunaqidu tajrida, wanda take tufka da warwara a tsakaninta da tsiraita zuwa ga Allah. Wal ikhlas, da kuma tsarkake niyya akan duk abin da zaka aikata ko abin da zaka faɗa a tsakaninka da Allah. Wa hadhihi al khamsa, wayannan biyar, hujubun, su ne shamaki, anillahi, daga Allah. Wa tata kullu wahidin minna anwa'un kathira tatadammanu afradan la tanhasir, kuma ƙarshen kowanne akwai nau'o'i masu yawa wanda sun ƙunshi ɗaiɗaiku wanda ba za a iya lissafce su ko iyakance su ba. Walidhalika, saboda haka ne, ishtaddat hajatul abdi, buƙatar bawa ta tsananta, fi darurati, bal a'a, ba ma buƙatan ba, daruratuhu, wato abun ma ya zame wani larura, ila an yas'al Allah, da dole ya roki Allah, an yahdiyahu siratal mustaqim, Allah ya shirya da shi hanya miƙaƙƙiya. Falaysa al-abdu ahwaja ila shay'in minhu ila hadhihi ad-da'wa, babu wani buƙata da bawa yake da tsanantan samuwarta fiye da irin wannan kira. Walaysa shay'un anfa'a minha, babu kuma wani abu a duniya da ya kai amfanin hakan. Fa inna siratal mustaqim, domin hanya miƙaƙƙiya, ya tadammanu uluman, ta ƙunshi ilmomi, wa iradatan, da nufi, wa amalan, da ayyuka, wa turukan zahira, da kuma abubuwa waɗanda suke za a ba su a bayani, wa batina, da na ɓoye, tajri alaihi, wanda suke gudana kan shi, kulla waqtin, kowane lokaci. Fatafasilu Siratul Mustaqim, wato bayani daki daki na abin da ake ce ma as-siratul mustaqim, bayani dalla dalla, qad ya'lamu hal abdu, bawa zai iya sanin su, wa qad la ya'lamu, kuma ta iya yiwa bawan bai san su ba. Wa qad yakunu ma la ya'lamu akthar mimma ya'lamu, zai iya yiwa abin da ya sani yafi yawan abin da bai sani ba, abin da bai sani ba yafi abin da ya sani yawa. Wa ma ya'lamu qad yaqdiru alayhi, kuma abin da yake da sani zai zamanto yana zai iya yiwa yana da iko akan shi, wa qad la yaqdiru alayhi, ko kuma ma bai da iko akan shi. Wa huwa Siratul Mustaqim, shine ita ce hanya wacce take miƙaƙiya. Wa in ajaza anhu, har in ya gajiya ga wannan hanyar, wa ma yaqdiru alaihi, da abin da yake da iko akai, qad turiduhu nafsuhu, ta iya yiwa ran shi ya nufe shi, wa qad la turiduhu, ta iya yiwa ran nashi ba zai nufa haka ba, kasalan, dan kasala, wata haunin, da wulakantarwa, aw liqiyami mani'in, ko kuma dan tsayon wani mai hanawa, wa ghairi zalika, da dai wasu abubuwan waɗanda malam bai ambata ba.
Wa ma turiduhu, kuma da abin da kake nufi, qad yaf'aluhu wa qad la yaf'aluhu, zai iya yiwa ya aikata ko kuma bai aikatan ba. Ma'ana abin da ke rai ke nufi, ta iya yiwa ka aikata, ta iya yiwa baka aikata ba. Wa ma yaf'aluhu qad yaqumu fihi bi shurut al-ikhlas, abin da bawa ke aikata ta iya yiwa ya tsayu da sharuɗa, kiyaye sharuɗa na tsarkake zuciya tsakanin shi da Allah. Wa qad la yaqumu, ta iya yiwa kuma ba zai tsayu da haka ba. Wa ma yaqumu fihi bi shurut al-ikhlas, kuma da abin da bawa ya tsayu ya cika sharuɗa na tsarkake zuciya tsakanin shi da Allah, qad yaqumu fihi bi kamalil mutaba'a, zai iya yiwa ya tsayu tare da cikar bi, tare da cikar bin Allah da bin manzon Allah. Wa qad la yaqumu, kuma ta iya yiwa bai tsayi kan haka din ba. Wa ma yaqumu fihi bil mutaba'a, da kuma abin da yake tsayuwa kai din ta hanyar bi, qad yathbutu alaihi, ta iya yiwa duk da gashi ka biyo din, ta yiwa ka tabbata kai. Wa qad yasrifu qalbuhu anhu, kuma ta iya yiwa zuciyar shi ta kauda shi daga barin shi. Wa hadha kulluhu waqi'un, dukkan wannan abu ne mai aukuwa. Sara fil khalqi, wanda yake ya zamo cikin halittu. Fa mustaqillun, akwai mai karantawa, wa mustaghfir, mai yawaitawa. Malam sai ya ce mana walaysa fi tiba'il abdi alhidaya ila zalika kulli, kuma ɗabi'un bawa babu abin da yake yi mai shiriya zuwa ga dukkan haka baki ɗaya. Bal mata wukila ila tibaihi, duk sanda aka ce an wakilta bawa zuwa ga ɗabi'un shi, uhila bainahu wa bain zalika, sai an mai shamaki tsakanin shi da hakan. Wa hadha huwa al-irkasu alladhi arkasa Allahu bil munafiqina bi dhunubihim, wannan shine tsugunarwar da Allah ya wa munafikai saboda zanubansu. Fa'adahum ila tiba'ihim, sai mai da su zuwa ɗabi'unsu. Wa ma khuliqat alaihi nufusum, da kuma abin da aka halicci rayukansu gare shi, min aljahli, na jahilci, wa zulmi, da zalunci. Wa rabbu tabaraka wa ta'ala, shi ko Allah madaukakin sarki wanda albarkar shi daɗu, ala siratin mustaqim, yana kan hanya da ya tanade ta wacce take miƙaƙiya, fi qada'ihi, a cikin zartawan shi, qadarihi, da qadaran shi, wa amrihi, da umurnin ma da yayi, wa nahyihi, da kuma hanin da yayi. To fa yadi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya so ya shiryar, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya miƙaƙiya. Wannan yana yin haka ne bi fadlihi, da falala Allah. Duk wanda Allah ya ma falala zai mishi haka, wa rahmatihi, da kuma rahmar shi. Wa ja'ala al-hidayata, sai ya sanya shari'a, haythu taslu, inda za ta yi amfani. Wa yasrifu man yasha'u an siratil mustaqim, Allah kuma yakan kawar da wanda ya so ya raba shi da hanyar shi wacce take miƙaƙiya, bi adlihi, da adalcin shi, wa hikmatihi, da hikimar shi, li adami salahiyatil mahalli, dan saboda shi wannan wurin bai cancanci wannan shiryar ba. Wa dhalika mujibun siratuhu almustaqim, wannan kuma ya wajabta wannan hanya ta shi miƙaƙiya, alladhi huwa alaihi, wanda yake kai. Fa idza kana yawmul qiyama, idan ranar kiyama ta taho, nasaba li khalqihi siratan mustaqim, Allah zai kafa ma halittun shi hanya wacce take miƙaƙiya, yusiluhum ilayhi, wacce za ta kai su zuwa gare shi. Wa huwa ala siratal mustaqim, domin Allah yana kan wannan hanya wacce take miƙaƙiya, yana jiran bayin shi. Wa nasaba li ibadihi min amrihi siratan mustaqiman, Allah kuma zai kafa ma bayan shi na umarnin shi hanya wacce take miƙaƙiya. Da'ahum jami'an, da ya kira su dukkaninsu, ilaihi, zuwa gare shi, hujjatan minhu, don hujja daga gare shi, wa adalan, da kuma adalci. Wa da man yasha'u minhum ila sulukihi ni'matan minhu wa fadlan, Allah yakan shirya da wanda ya so ya shirya da su zuwa ga shiga wannan hanya miƙaƙiya dan yi musu ni'ima da kuma falala da yi musu. Walam yukhrij bi hadha al-adli, walam yakhruj bi hadha al-adl, bi kuma fice ba da wannan adalcin, wa hadha al-fadl, da wannan farlan, an siratil mustaqim, daga hanyar nashi miƙaƙiya, allazi huwa alaihi, wanda yake kai. Fa idza kana yawmul qiyama, idan ranar kiyama ta yi, nasaba li khalqihi siratan mustaqim, zai kafa mahalittun shi hanya wacce take miƙaƙiya, yusiluhum ila jannati, wacce za ta kai su zuwa ga aljanna. Thumma sarafa anhu man sarafa anhu fi dunya, sannan wanda Allah ya kauda su daga wannan hanyar a nan duniya ba su kasance a kanta ba, zai kawar da su, su ba za su bi wannan hanyar ba. Wa qama man aqamahu alaihi fi dunya, wanda kuma ya tsayu akan wannan hanyar da Allah ya kawo, to zai tsayar da shi a gobe lahira, wanda ya tsayar da ita a nan duniya. Waja'ala nural mu'minina bihi, zai kuma sanya wato hasken mu'minai da shi, wa bi rasulihi, da kuma manzon shi, ma ja'a bihi, da abin da ya zo da shi.
Allah ya sanya abin da zai haskaka wa mu'minai shine Allah shi kanshi, sai kuma abin da ya shafi wato manzon Allah, sunnan nan tashi, sai kuma abin da manzon Allah ya zo da shi. Alladhi kana fi qulubihim, wanda yake cikin zukatansu, fi duniya, nan duniya, nuran, haske ne, zahiran, bayyananne, lahum, gare su. To yas'a baina aydihim, yana yunkuri a gaban su, wa bi aymanihim, da kuma daman su, fi zulmatil hashr, a cikin duhu na tada mutane a gobe kiyama. Wa hafizu alaihim nurahum, Allah zai tsare musu hasken sa ta yaqta'u, har sai sun yanke wannan siradi. Kama hafizu alaihimul iman, kamar yadda Allah ya tsare musu imani, hatta laquhu, har suka gamu da Allah. Wa adfa nural munafiqin, su kuma hasken munafikai sai Allah ya hure wannan hasken ya bice ta. A waje ma kanu ilaihi, shine mafi buƙata abin da suke nema a gobe kiyama, wannan hasken, amma za a yanke shi. Kama atfahu min qulubihim fi dunya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bicar da hasken, ya kawar da hasken daga zukatansu tun a nan duniya. To abin da za a musu kenan. Wa qama amalul usat, Allah zai tsayar da ayyuka na masu laifi. Bijambatai al-sirat, a gefen wato kenan sirati za a samu kalalib, wato za a samu ƙugiyoyi, ƙugiyoyi da za su dinga naɗo mutane. Mun gane ko? Wa hasakan, da kuma me yake da suna ƙayoyi, takhtafuhum, wacce za ta dinga sagalo su, kama khatafatuhum fi dunya, kamar ta janye su a nan duniya, anil istiqamati alaihi, ta raba su tsayuwa akan wannan hanyar. Suna ganin ga hanya ta ƙwarai da ake bi, amma sai suka jifa da musulunci, ba su karɓe shi ba. Wa ja'ala quwwata sayrihim, sai Allah ya sanya ƙarfin tafiyarsu, wa sur'atuhum, da saurinsu, alaihi, a gare shi, ala qadri sayrihim, a gwargwadon tafiyarsu, wa sur'atihim, da gaggawansu, ilaihi, zuwa ga Allah, fi duniya, a nan duniya. Gwargwadon rigirgen da kuke yi wurin Allah, gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki zai tanada muku, wanda da shi za ku yi amfani ta wajen wato cin nasara ɗin a gobe kiyama. Waja'ala quwwata sayrihim wa sur'atahum alaihi. Yau wannan ko wa nasaba lil mu'minina haudan, sai kuma ya kafa ma musulmi wato tafki na ruwa, yashrabuna minhu, za su sha wannan ruwan, bi za'i shurbihim, daidai da abin shan su, min gane ai ko, min shar'ihi, gwargwadon yadda suke amfana, suka amfana da shari'ar Allah a nan duniya. Wa harrama min ash-shirki minhu hunak, wa harama min ash-shurbi minhu hunak man hurima ash-shurba min shar'ihi wa dinihi hauna. Duk wanda aka haramta mishi yin riko da shari'ar Allah da bin musulunci a nan duniya, to za a haramta mishi shan wannan ruwan a gobe kiyama, shi wannan dai ruwa na alkausar. To fanzur, kai kanka yanzu ka duba, ilal akhirah, zuwa ga lahira, ka anna ra'ayu ainin, kaman dai ga ta kana ganin ta kuru-kuru. Mana yake cewa wa ta'ammal, kuma ka lura da hikmatallahi subhanahu fi daraini, mecece hikimar Allah tsarkaken sarki a wayannan gidajen guda biyu. Ta'lamu hina idhin ilman yaqinan, zaka sani a wannan lokaci ilimi na yaqini wanda ba ko shakka, la shakka fi, ba shakka cikin shi, anna duniya mazra'atul akhirah, ita duniya ita ce ake dasa lahira a cikin ta, wa unwanuha, kuma ita ce adireshin lahira, wa numuzajuha, kuma ita ce sample na lahira, wa anna manazilan nasu, kuma masaukin mutane, fiha, a cikin duniya, minas sa'adati, abin da ya shafi arziki ne, wa shaqawa, da kuma abin da ya shafi tsiya, ma'ana wuta kenan, ala hasabi manazili, gwargwadon masaukin su, fi hadhihi dar, a cikin wannan gida, fil iman, wajen imani, wal amal salih, da kuma aiki nagari, wa diddihima, da kuma kishiyan wato aiki nagari, sannan da kuma kishiyan wato nagarta. Allah shine abin da ake neman ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Wannan fasali ya ƙare kenan. Sai fasali na gaba ya ce walamma kanat dhunubu mutafawita, a yayin da su zunubai suna da fifiko a tsakani, fi darajatiha, a wajen wato matattakalarsu, Wa mafasidiha, da ɓannar da suke wato ɗauke da ita. To tafawatat uqubatuha, to abinda aka yi tanaji na azaba ga masu zunubi shi ma sai ya zamanto cewa an samu a tsakaninsu akwai fifiko. Fi duniya, nan duniya, wal akhirah, da lahira, bi hasabi tafawutiha, gwargwadon wannan fifikon da shi zunubin ke da shi a gobe kiyama, gwargwadon abin da za a samu kenan, gwargwadon ɓannan wannan zunubin, gwargwadon abin da zai tabbata ɗin kenan. Wa nahnu nadhkuru fiha bi aunillahi faslan wajizan jami'an. Mu kuma ta hanyar taimakon Allah, wato muna ambatan fasali guda ɗaya wanda yake takaitacce, ba a yi magana mai yawa ba, jami'an, wanda yake ya tattaro abubuwa da dama. Fa naqulu, sai mu ce aslu hana wa ani, asalin su biyu ne: tarku ma'murin, abinda aka ba umarni ka bari, wa fi'lu ma'zurin, abinda aka hane ka ka aikata. Wa huma la zambani, sune zunubai biyu, allazani, wa'anda su wayannan zunuban, ibtalallahu subhanahu bihima, Allah ya yi ma Allah tsarkaken sarki ya yi jarabawa da su. Waye ma jarabawa? Ya yi jarabawa ga aljinna wal insi, ya ma aljanu da mutane jarabawa da su waɗannan wato al'amura ɗin kamar yadda aka ji. Wakilahu ma, dukansu kuma biyun, yanqasimu, su ma sun kasu, bi itibari mahallihi, lura da mahallin wurin, ila zahirin, zuwa ga abin da yake a bayyane ƙwarai, mana ila zahirin, zuwa ga abin da yake bayyane, alal jawari, akan gabobi, wa batinin, da abin da ke koye, fil qulubi, a cikin zukata. Wa bi itibari muta'alliqihi ila haqqi Allah azza wa jalla, in kuma an lura da alaƙar shi zuwa ga haƙƙin Allah wanda ya buwa ya girmama, wa haqqin khalqihi, da kuma halittun halittun shi, wa haqqin khalqihi, da haƙƙin halittun shi kai. Wa in kana kullu haqqin li khalqihi fa huwa mutadamminun li haqqihi, duk da cewa haƙƙin kowanne daga cikin talikai to ya ƙunshi haƙƙin Allah. Idan haƙƙin wani da ka sani, to wannan haƙƙin nashi wani ɓangare ne na haƙƙin Allah, saboda haka Allah ba zai bari ba. Lakin sai dai sumiya haqqan lil khalqi, su halittu an ambace cewa a gare su cewa haƙƙi ne, li'annahu yajibu bi mutalabatihim wa yasqutu bi isqatihim, domin shi yana wajaba ne idan su suka nema, yana kuma saraya idan su suka sarayar. Thumma hadhihi dhunubu tanqasimu ila arba'ati aqsam, sannan wayannan zunuban sun kasu zuwa gidaje uku. Akwai mulkiya wa shaytaniya wa sab'iyya wa bahimiya. Bahimiya ita ce abin da ya shafi wato abu na dabba, mun gane ko? Sannan kuma akwai abin da ya shafi duk dai zamu gani. Yace la takhruju an zalika, ba su fita daga haka din. Malam zai ɗauke su ɗaya bayan ɗaya dan yi mana fassarar su. Yace faslun fi dhunubil mulkiya, zunubi. Fa dhunubul mulkiya an yata'ata ma la yasluhu lahu min sifati rububiyya, shine ya taho yayi katobara ya dinga haihuwan abun da bai kamace shi ba na sifofin wato da ke nuna Allah mahaliccinmu. Kal azama, kaman girma, wal kibriya, da jiji da kai, wal jarbarutu, da tsaurin kai, wal qahr, da wato tsaurin kai, wal ulu, da ɗaukaka, wastibadil khalqi, da kuma nisan halittu, wa nahu zalika, da wani haka. To kaga wannan kenan, wannan sifofin Ubangiji ne. To sai wani ya zo ya ce zai zo dan ya mai da su su zame sifan shi. Wai da khulu fi hadha ashirku bi rabbi ta'ala, abinda zai shiga cikin wannan bayanai da muka yi shine yi wa Allah shirka. Wa huwa naw'ani, su ma shirkan su rabu gida biyu. Akwai shirkun bihi fi asma'ihi wa sifatihi, akwai wato inda za a haɗa Allah da wani shi ta wajen sunayen shi da kuma wajen sifofin shi. Wa jali aliyatan ukhra ma'ahu, ko kuma a sanya wasu abun bautan na daban tare da Allah, shi wanda yake kaɗaita da mai ibada sai a ƙi. Wa hadha sani, wannan nabi, qad la yujibu dukhulan nar, ta ayyuwa ba zai wajabta shiga wuta ba. Wa in abata al'amala, ko da ya bata aiki, alladhi ashraka fihi ma Allah ghaira, wanda ya hada wani Allah tare da Allah a wajen yin wannan aikin. Wa hadha alqism, wannan kashin da muka ji, A'zamu anwa'i dhunub, sune mafi girma daga cikin duk wani nau'i wato na zunubi. Wa yadkhulu fihi alqawlu ala Allah bila ilmin, kuma abin da yake shi ma daidai yake da wannan shine mutum ya dinga magana yana jingina zuwa ga Allah alhalin bai da ilimi akai, kuma ya dage akai. Wa yadkhulu fihi alqawlu ala Allah bila ilmin ba fi khalqihi, cikin halitta Allah, wa amrihi, da umarnin shi. To faman kana min ahli hadhihi dhunub, wanda duk ya kasance cikin masu irin wayannan zunuban, faqad naza Allah subhanahu rububiyyatahu wa mulkahu. To abin da yayi yana ma Allah ja'in ja game da mulkin Allah, yake wa ja'in ja, shine rububiyar Allah, halitta, samar da wato halittu daga rashi da kuma sarrafa su zuwa ga inda Allah ke so, da kuma cewa dukkan halittun mallakar shi ne. To kaga wannan wani in ya ce zai mayar da bayani ya zama ya kaya ga yana neman ya zama ya kwaikwayi Allah kenan, ya zama ya tarayya kenan. To shine ma ya ce duk wanda ya kafa karna za Allah, wannan yana neman ya tuɓe wa Allah rigan ikon shi subhanahu tsarkaken sarki, wa mulkahu, da mulkin shi. Wa ja'ala lahu niddan, sai ya sanya ma Allah kishiya. Wa hadha a'zamu dhunub, wannan shine wato mafi girman zunubi inda Allah, a wurin Allah. Wala yanfa'u ma'ahu amalun, kuma aiki ba zai taba amfana tare da shi ba. Mun gane ai ko? Sai fasalin nan kuma shi fi dhunubi shaytaniya, sai ga zunubai irin na shedanci. Wa amma shaytaniya, ita shaytaniya shine fa tashabbuhu bi shaytan fil hasad, shine inda mutum zai komo yana kwaikwayon shedan, yana haɗa kamanceceniya a tsakanin shi da shedan. Wannan ko fil hasad, wajen hasada kenan, wal baghi, da zalunci, wal gishi, da magudi, wal ghilli, da kuma wato ƙwaran mutane, wal khida, da yaudara, wal makr, da makirci, wal amri bi ma'asillah, da umri da aiwa Allah sabo, wata siniya, da kuma ganin saban abu ne mai kyau, wannan ayu an ta'atillah, da hana mutane daga yi wa Allah da'a, wata jiniya, wal ibtida'i fi dinihi, da kuma kirkiran bid'a cikin addinin Allah, wa da'awati ila al bid'i wa dalal, da yin kira zuwa ga bid'o'i da kuma bata. Wa hadha an-naw'u yali an-naw' al-awwal, wannan yayi daidai da nau'i na farko fil mafsadati, wajen banna, in kanat mafsadatuhu dunahu, in dai banna ta wannan bai kai asalin ba. To wannan shine ake nuna mana wato muhimmancin abin. Sai akwai faslun fi dhunubi sab'iyya, akwai zunubai amma wannan zunuban ba masu yin irin shi sai zakoki da damusa da kuraye da kerkeci, ma'ana dai waɗannan miyagun dabbobi wanda wani zubin ma ba su da buƙata suke farautar. To irin zunubansu akwai waɗanda suke cikin mutane suke so su kwaikwaye su, kamar yadda mun ji masu kwaikwayon shedan. Gane ai ko? Mun ji masu kwaikwayon shedan. Ya ce to wannan fa zunubul udwan shine zunubi na ƙetare haddi, ƙetare iyaka. Za ku ji ina yawan bayani ina cewa ayyuka na ƙazanta da ayyuka na ƙeta. Abin da nake nufi da ayyuka na ƙazanta shine aikin da kai kaɗai suka shafa, kamar mai shan giya, kamar mai yin zina, mai yin luwaɗi, kaga shi kaɗai suka shafa da yake yi, amma aiki na ƙazanta. To akwai kuma abin da za a ji ina cewa aiki na ƙeta shine kamar zubar da jinin mutane, kashe mutane da ire-iren waɗannan abubuwan, da koko cin hanci da rashawa wacce ita ta sauwaƙe dukkan bala'i ya taho ya samu gindin zama a cikin wannan ƙasan, ya samu wurin zama a cikin wannan ƙasan da muke. To su nake ambatan su in nace ayyuka na ƙazanta, to su nake nufi. Allah ya tsare mu. To zunubi irin na ƙetare iyaka akan mutane, wal ghadab, da fushi, wa safki dima, da zubar da jini, wa tawassub ala du'afa'i wal ajizin, da yin tumbe ko tsalle a faɗa wa masu rauni da gajiyayyu. Wa yatawalladu minha anwa'u adan nau'il insani, a nan ne sai a samu abin da zai tsira ko abin da zai haifu wani nau'i na cutar da nau'i irin na mutum, wanda yadda muke ciki yanzu muka zama abin tausayi.
Kamar irin hakan da ake ciki. Wal jur'a, da ƙarfin hali, ala zulmi, akan zalunci, wal udwan, da ƙetare iyaka. Kowa ya san waɗannan ɓarayi da suke daji, ISWAP, Boko Haram da duk sauran masu tada ƙayar baya. Wannan shine aikin da suke yi kenan, shine aikin da suke yi wannan. Sai mu roƙi Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, ya tsare mu, Allah ya tsare ƙasar. Kuma abin akwai munafunci. Najeriya sukan yi yunƙurin a sai makami masa ƙi saida musu, ce ba za a saida musu da makamin ba, ko su ba da kuɗin sayan makamin a ƙi kawowa, sai a shekara 3 ba a kawo makamin ba. Kuma ka rasa ina 'yan ta'adda suka samu makami, suwa suka kawo musu, ta wace hanya suka samu, Libya suka je suka ɗauko, ko ya aka yi, ga dai makami manya-manyan makamai kuma babu isasshun kayayyakin faɗa. Kuma dama ilimin da aka ba da shi a third world ba ilimi ne na ƙere-ƙere ba, ilimi ne kawai ɗan sama-sama, an bar mu ne kawai da zaƙin harshe, ɗan abubuwa na ɗan sama-sama irin ɗan ilimin likitanci da ɗan wasu abubuwa, iyakarsu kenan. Amma ilimi sosai wanda za a ce in ma an sa muku takunkumi za ku iya da kanku, ba ku jingina da wani, babu wannan ilimin a third world. In ma da shi babu daman a yi aiki da shi, corruption ɗin zai hana a yi amfani da shi. To duk wannan suna daga cikin dalilan da kuka ga cewa muke cikin wayannan matsalolin. Amma wanda ba su sani ba, akwai da yawa, ko da yake masu magana da yake kun san yanzu ga social media nan, kowa ya zo ya magana, da an bari kowa ya yi. Shi yasa mai ilimi da mara ilimi kowa zai shigo ya magana, ba control. Kun fahimta ai ko? Duk mai aiki yana so a ce aikin shi ya iya kuma yana yin daidai. Duk mai aiki. Abin alfaharin soja ne a ce dukkan sojojin ƙasa alfaharinsu ne a ce sun yi bajinta sun kori 'yan ta'adda. Duk sauran security agent alfaharinsu ne a ce sun gano ɓarna kuma sun daƙile ta, sun magance ta. Amma sai mutane su ba su sani ba. An tashi sai a ta maganganu. Akwai gurɓatattu, ba mun ce babu gurɓatattu ba, akwai gurɓatattu. Kuma babu wani wanda zai zo ya zama shugaban ƙasa ya ce shi burin shi zai kulla ciniki da 'yan ta'adda, ce kawai ku je ku ta kashe mutane, babu shi. Kar ka sake ka yarda a gaya ma magana ta molanka. Amma akwai miyagu a tare da wanda suke tare da shugaban, mun yarda akwai wanda suke da wata manufa tasu. A cikin jami'an tsaron akwai miyagu wanda kuna ƙullawa suna warwarewa, duk da akwai, shine matsalar da ake ciki. Kamar yadda talakawan ma da ake kashe su a cikin su ma da akwai wannan abubuwan. Wanda kuma misali za ga da su ake yin duk ayi abubuwan da aka yi. Yasa ka ga abubuwan ya taɓarɓare, aka kasa yi. Kai dai kawai yanzu ka yi wa kanka addu'a, ka ma 'yan uwanka addu'a, iyaka kenan. Kai ma kuma ƙasarka addu'a, a kuma canja aiki a gyara. Idan aka gyara, to Allah ne yana iya diya kori kowa. Duk wayannan miyagun diya tarkasa su ya tarwatsa su. In Allah ya so duk zai tarwatsa su. Mun fahimta ai ko? To shine kawai abin da za mu yi tunani kawai. Amma da ka gani abin ya wuce da yadda kake tunani. Kuma wani zubin za ka ta jin mutane suna zuwa da maganganu na rashin ilimi, maganganu na molanka, sai an yi takatsantsan game da su. Allah ya kare mu. To akwai azunubul bahimiya, zunubai, amma wannan zunuban ya samu zunubai ne irin na dabbobi. Dabbobi ba su da tara. Mun gane ko? Fa masalu shara, daga cikin zunuban akwai zari, wal hirs, da kwaɗayi, ala qada'i shahwatil batan, akan cewa su sai sun biya sha'awar cikinsu, wal farj, da sha'awar farji, ma'ana sha'awar al'auransu za su satisfying kansu, za su ma'ana burinsu su ci su ƙoshi, kuma burinsu su ƙosar da sha'awarsu. Wa minna, daga nan ne ya tawalladu zina, shikenan sai ake samun tsiran ko haihuwar wato zina, wasarika, da sata, wa akli amwali yatama, da cin dukiyar marayu, wal bukhli, da ruwa, washuh, Da mummunan rowa ta inda kai dai tunaninka kawai ka cinye ta wasu, amma kai taka ba a ci. Wal jibnu, da tsoro, wal hala, da handama, wal jaza, da raki, wa ghairi zalika, da wannan haka. Kaga wannan zunubai ne, amma wannan zunuban su ke yi? Ɗabi'a ce ta dabbobi. Yasa duk wanda kaga yana yin zina, dama yana ɗabi'a ce ta dabbobi. Ba yi da wani buri, burin shi ya ci ya ƙoshi, burin shi kuma ya ƙosar da cikin shi, ya ƙosar da al'aurar shi. To kaga ɗabi'a ce ta dabbobi. Ai dai su kun san dai ba a ɗaura aure tsakanin mata da miji ko? To kaga kawai dama a wannan tunda ba shari'a cikin su, to zaman su zama ne irin na zina. Mun gane ko? Zaman su zama ne irin na alfasha a tsakankani. Shi yasa akwai dabbobin da suna faɗa ma iyayensu. Su ba laifi ba ne ba wani ya faɗa wa matar wani, duk ba laifi ba ne ba a wurinsu shi mai yin wannan ɗin. Kuma ba laifi ba ne ba ya kisa su, duk ba laifi ba ne ba su a wurinsu. To rayuwar dabbobi kenan. Wa hadha alqism, wannan kaso, aksar dhunubil khalqi, kuma shine mafi yawan zunuban da bayi ke yi su mutane, mafi yawan zunuban da mutane ke yi kenan. Me yasa kenan? Li'ajizihim, saboda sun gaza, an dhunubi sab'iyya wal mulkiyya, dan sun gaza da irin zunuban abin da ya shafi zunubai irin na wato dabbobin daji masu cike da ta'addanci da fushi da zubar da jini da faɗa masu rauni da gajiyayyu. Mun gane ai ko? Da ƙarfin hali akan yin zalunci da ƙetare iyaka. Malam yana faɗan zamanin su kenan inda su babu wannan matsalolin, amma mu an wuce wannan. Mun gane ai ko? Mu an wuce wannan. To sai akwai azunubul mulkiya, su ne wanda za su dinga ja'in ja tsakaninsu da Allah, masu neman tuɓe ma Allah rigen mulki da rigen iko da rigen buwaya, su nuna su ma sun isa. Kaga wannan abu ne mai wahalar sha'ani. Wa minhu yadkhuluna ila sa'iril aqsam, daga nan ne suke shiga zuwa ga wasu karkashe karkashen. Fa huwa yajurruhum ilaiha, hakan ne ke jan su zuwa ga can, bi zimamin, da ragama, kamar an kulla bakin su ne da ragama kawai aka ci gaba da jan su, koko kamar an kulla wuyan su sun koma kamar dabbobi. Fa yadkhuluna minhu ila dhunubi sab'iyya, daga nan ne sai su fada cikin irin zunubai irin na miyagun dabbobi masu aikin ta'addanci. Summa ila shaytaniya, sannan sai su koma zunubai irin na shedan iblis. Mun dai ji irin zunubai irin na shedan iblis ko? Shine hasada, zalunci, yaudaran mutane, ƙwaran mutane, makirci, da kuma kyautata ayyukan saɓo, da umurtan mutane su aikata ayyukan saɓo, da hana mutane yi ma Allah ɗa'a, da kuma nuna ɗa'a a yi ma ɗa'an wani irin mugun fenti. Sannan kuma ibada ma sai in aka ga cewa wani yana da kuzari na zai ibada, to sai a ƙirƙirar mishi bid'a har mutane ma ya dinga ba su sha'awa su ce ai wani akwai ƙoƙarin ibada, alhalin ba ibada ce karɓaɓɓa ba. Da kiran mutane zuwa ga ɓata, da kiran su zuwa ga wato bid'o'i, fararrun abubuwa cikin addini. To duk wannan yana daga cikin inda wannan ragaman za ta kai mutum. Thumma munaza'atu rububiyya, sannan sai kuma ƙoƙarin tuɓe ma Allah ikon shi. Allah ne mahalicci, Allah ne mai mulki, Allah ne mai sarrafa bayi iya inda yake so. To sai kaga an samu wasu wanda za su dinga yin ja'in ja a tsakaninsu da wato Allah maɗaukin sarki, suna nuna ja'in ja. Wannan kamar irin tsarin da ƙasar Amurka take a kai. Wa shirku fil wahdaniya, da kuma kada yin shirka, ai suka yi watsi da kaɗaita Allah, sai a komo a dinga nema ma Allah abokin tarayya, na kamar yanda yanzu aka yi nisa wajen irin wannan. Wa man ta'ammala hadha haqqa ta'ammul tabayyana lahu, duk wanda ya lura da wannan irin yanda ya cancanta da a lura, zai bayyana gare shi dihlizu shirki wal kufri, wato zai gano zauren shirka da kafirci. Munaza'atullahi rububiyyatahu, Zai gano kuma yadda ake neman a tuɓe wato iko na Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar yin fito na fito. Irin wannan ce hanya wato ta kafirai. Wannan bayani da muka yi a yau mun ƙare. Yanzu abin da ya rage mana za mu yi bayani ne fasul rabewa a zunubu zunubai. Akwai kaba'ir, manya-manyan zunubai, wasu sagha'ir da ƙananan zunubai. Su ne suka rage mana wanda za mu yi magana a kansu, wanda ina ganin idan mun shige su suna da tsayi, saboda haka za mu dakata sai idan tsarkakakken sarki abin bauta na gaskiya ya kai mu gobe sai mu ci gaba. Da fatan abin da muka faɗi a yanzu Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kuma muna amfani da wannan dama muna addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa, Allah ya mana maganin fitina, Allah ya tsare mu daga mummunan ƙaddara, Allah ya tsare mu daga dariyar maƙiya, Allah ya tsare mu daga makirci, Allah ya tsare mu daga duk abin da ake shiryawa na yaudara, Allah ya tsare mu daga maɓannata da ɓannarsu, Allah ya tsare mu daga mahassada da hassadarsu, Allah ya tsare mu daga masu shirya tsiya da tsiyarsu, Allah ya ba mu kariya da kariyar da yake mu nagartattun bayi. Allah maɗaukin sarki ya yi mana shiriya ya tabbatar da mu kanta. Allah maɗaukin sarki ya yi alheri a gare mu ya kare mu da arziki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.